Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna muku murna ko kuma muna yi muku barka da zuwa rundunar 'yan sandan jihar Zamfara. A yau mun gayyato ku ne domin mu ƙara muku bayani akan nasarorin da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta samu a wajen yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda. Kamar yadda muka ci gaba da faɗa cewa rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf za ta ci gaba da aiki tukuru wajen yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda. A wannan ya nuna ne ta hanyar ƙoƙarin da rundunar take yi da kuma yi ma 'yan jarida ƙarin bayani domin su faɗa ma al'umma akan aikin wannan runduna. Yau muna da suspect guda bakwai ko kuma waɗanda ake tuhuma da aikata laifi su bakwai. Guda shidda su ne waɗanda suka ƙware wajen aikawa da saƙon cewa a haɗa masu kuɗi, su ɓarayin daji ne, don kuma ba a haɗa ba za su zo su farma garin su kashe mutane. Kuma abin takaici shine dukkanin waɗannan waɗanda aka kama, wato su ainihin 'yan asalin waɗannan garuruwan ne. Wannan ya nuna cewa su waɗannan bandit ɗin ba su kaɗai ba ne suke waɗannan ɗabi'o'i. Akwai mutanen da suke 'yan asalin garuruwan ne, su ma suna cikin waɗanda suke wannan muguwar ɗabi'a. To amma lokacinsu ya yi, Allah ya tona asirinsu kuma rundunar 'yan sanda ta kama su. Akwai ƙauyuka guda biyar da ke yankin ƙaramar hukumar mulki ta Anka, waɗanda daga waɗannan ƙauyukan ne su waɗannan mutanen da aka kama suka fito. Kuma sun aika saƙonni kala-kala na tsoratar da waɗannan ƙauyukan cewa dole ne su haɗa kuɗi, idan ba su haɗa kuɗi ba kuma za a kai farmaki ga waɗannan ƙauyukan, za a kashe mutane kuma za a yi garkuwa da mutane. To, waɗannan mutanen sun haɗa waɗannan kuɗin kuma sun ba waɗannan mutanen, kuma waɗannan mutanen sun rarraba waɗannan kuɗaɗen tsakaninsu. So saboda haka wannan abun takaici ne. Wannan ya nuna cewa akwai buƙatar al'ummomi su tashi tsaye, su buɗe kunnuwansu, su buɗe idanunsu, su san ainihi su waye miyagun mutane a cikinsu, su san ayyukan kowa daga cikinsu. Dukkan wanda ba a yarda da shi ba, a kai rahoton shi a wurin rundunar 'yan sanda ko sauran jami'an tsaro domin a ɗauki mataki a kan shi. Saboda haka miliyoyin naira ne waɗannan suspect ɗin suka karɓa, kuma waɗansu lokuta suna amfani da account number, kuma waɗannan account number ɗin sun ƙirƙiro su ne domin wannan muguwar ɗabi'a, domin a dinga tura musu irin waɗannan kuɗaɗen. Wani lokaci kuma ana ba su kuɗaɗen ta hannu da hannu. So amma asirinsu ya tonu yau, kuma dukkaninsu an kama su. Kuma lokacin da ake gudanar da tambayoyi, sun tabbatar da aikata waɗannan laifuffukan da suka yi, kuma ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike domin a tabbatar da cewa dukkanin waɗanda adda hannu wurin irin wannan muguwar ɗabi'a